أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa da lafiya, ya ƙara ba mu ikon saduwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Khulasatu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Idan ba mu manta ba, karatunmu na baya wanda yake mun tsaya ne akan maji'u Quraishin li Abi Talibin marratan thalitha, zuwan Quraishawa wajen Abu Talib karo na uku kenan. Muka ji inda ake gaya mala yake gaya mana a cikin cewa Quraishawa sun je wajen baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a karo na uku, suka nema daga gare shi akan ya sallama musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai ba dan komai ba, wai dan su kashe shi. Fasaffahum, sai ya zama ya ce lalle wannan tunani nasu tunani ne na wawaye. Wa mana'ahum, ya hana su. Kuma suka ce wai gashi ya ba su Annabi Muhammad su kashe shi, su kuma su bashi wannan ɗan saurayin da suka zo da shi, shi kuma wai ya raine shi. Shine nan ya gaya musu ya ce bi isa ma taɗulubun, tur da abin da kuke nema na da shi. Haka suka zo suka ce wai gashi ka riƙe wannan. Suka tafi da shi fa, suka ce ka riƙe shi, shi Umara ɗan Walid, ka ce gashi ka riƙe shi ka raine shi, mu kuma ka ba mu ɗan ɗan uwanka sai mu kashe shi. To wannan shine zai zamanto darasi karatu na takwas a cikin wannan jerin silsilan karatu na Khulasatu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Tom, yau za mu tashi akan izawa Quraishin lirrasuli sallallahu alaihi wa sallama, cutarwan Quraishawa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Akhazat Quraishun tu'dhir rasul, Quraishawa sun riƙi cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa tastahzi'u bihi, kuma suna masa izgili, khususan idza dhahaba ila salati, musamman idan zai tafi zuwa sallah, ba'da an ra'at istimrarahu bid-da'wa, bayan sun ga manzo Allah, ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta ci gaba a cikin da'awansa na kira ga addinin musulunci, wa difa ammihi anhu, da kariyan baffansa a gare shi. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuqabiluhum bil hilmi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana fuskantansu da juriya, wa sabri, da haƙuri, wal lutufi, da tausasawa, wal afwi, da yafiya. Wa kana ashaddahum idha'an lirrasuli Abu Jahal, ya kasance mafi tsananin cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine nan Abu Jahal, wa Abu Lahab, da Abu Lahab, wa Uqbata bin Abi Mu'ayth, da Uqba dan Abu Mu'ayt, wal Walid bin al-Mughira, da Walidu dan Mughira. Wa qad intaqama Allahu min jami'il mustahzi'ina ba'da al-hijra. Wa qad intaqama Allahu, haqiqa Allah yayi uquba, ya kama su ta hanyar yi musu uquba, min jami'il mustahzi'ina, na daga dukkanin masu yin izgili ga Annabi Muhammad, ba'da al-hijrati, bayan hijira. Fa minhum man qutila, daga cikin su akwai wanda aka kashe su a wajen yaƙi. Wa minhum man ahlakathu al-amrad, daga cikin su kuma akwai wanda rashin lafiya ne nan suka hallaka su. To haka suka dinga yi. Nan cutar wanda suka yi ta manzo Allah, suna ta masa izgili akan ibada ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayan sun ga al'amari yana ta ci gaba Na yaɗa addinin Musulunci, ga kuma baffansa yana ta bashi kariya daidai gwargwadon iyawansa. To kawai sai ya zamanto cewa sun riƙe cutar da, sai ya zamanto cewa shi Annabi duk da wannan abubuwan da suke mai, sai ya zamanto shi yana fuskantar su ne da haƙuri da juriya. Bayan haƙurin to juriya ma akan haƙurin. Ya zamanto cewa a haka yake fuskantar su da al'amura, sannan kuma bayan hakan da tausasawa, bayan hakan da yafiya. Wannan ba Annabi Muhammad ba, wa zai iya wannan? Maƙiyinka ne, ka san maƙiyinka ne, amma kuma kai haƙuri a gare shi, kai yafiya a gare shi, ka tausasa mai duk wani irin kyautatawa kuma kai mai. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka ya kasance yana fuskantar su da waɗannan. Amma duk da haka waɗanda suka kasance masu tsananin cutarwa ga Annabi Muhammad shine akwai Abu Jahal. Saboda Abu Jahal ya kasance daga ga nan ya sa mana nomba, ya ce min zalika annahu ra'ar rasula marratan yusalli. Wata rana ya ga manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah, yusalli, famana'ahu, sai ya hana manzon Allah, ya nemi ya hana manzon Allah yin sallah. Fa aglaza lahu rasul, sai manzon Allah ya kausasa magana a gare shi. Fa qala, sai yake ga mai: atuhaddidan shi, kai kana kausasa magana a gare ni, wa ana aktharu wadi nadiyan, ni kuma gani ni ne na mai jama'a da yawa. Fa anzalallahu tahdidan lahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar saboda jan kausasa mai da martani a gare shi. Yace kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Yace zai kira shi da jama'an shi, gashi nan za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abinda bai dace ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kalla, kaman tsawa haka, la illam yantahi, idan bai hannu ba, la nasfa'an bin nasiya, to za mu kama gashin makwarkwatan shi. Nasiyatin kazibatin khadi'a, wanda makwarkwatan nan nashi kazibatin mai ƙarya, khadi'a kuma mai laifi. Falyad'u nadiya, to ya kira 'yan ƙungiyar nashi da yake takama da su. Sanadu zabaniya, mu ma din zamu kira zabaniyawa, zamu kira su. Kalla la tuti'hu, ya rasula, kada ka yi bishi. Fasjud, kai ka yi sujada ga ubangijinka, waqtarib, ka samu kusanci da ubangijinka. Wannan abin da Allah ya saukan mai da martani kenan shi wannan Abu Jahal din. Sannan sai ga Abu Lahab. Shi Abu Lahab ya kasance kana yada'ul qazra ala babin rasul, ya kasance yana sanya kazanta da ti a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Min zalika annahu ra'a rasul sallallahu alaihi wasallama yusalli marwatan. Wata rana ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana sallah, sai ya zo ya gallaza masa. Shine nan sai ya zamanto ga Abubakar nan ya fuskanto. Sai na Abubakar ya kare Annabi Muhammad daga gare shi. Shine sai na Abubakar yake cewa taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, ko kuna neman ran mutumin da dan ya ce kawai, kuna neman ran mutum ba akan komai ba, ba akan wani haƙi ba, kawai saboda ya ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma gashi ne ya zo muku da ayoyi mabayyana daga gurin ubangijinku. Haka to sannan sai a wannan bayan Abu Lahab akwai Uquba bin Mu'ayt, sannan da Walid bin al-Mughira. Shi kuma Walid bin al-Mughira shine Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin sha'aninsa: zarni wa man khalaqtu wahida, ka bar ni da wanda na halitta ni da shi. Kamar yanzu idan ka ce ma yaro kar ya abu, ya ce idan ka kuskura ka yi wannan abu to ni da kai ne, mai raba ni da kai sai Allah. To haka zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, kuma na sanya masa dukiya shimfiɗaɗɗiya mai yawa, wa bani na shuda, kuma na sanya bashi ƴaƴaye ga sunan suna halartar gurare na taro da sauransu da komai. Nuna yake ga wa bani na shuta wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa mai arziki shimfiɗa, sun mai ɗuma wa an azid, kuma yana kwaɗayi in ƙara mai. Kalla innahu kana li ayatina anida, shi ɗin ya kasance mai tsaurin ido ne, mai kaucewa daga mene, daga ayoyin. Sa'urihiqu sa'uda, za mu kuma sanya masa damuwa.
Rashin jin daɗi na rayuwa kullum zai zamanto hauhawa yake yi, ba raguwa ba. Innahu fakkara wa qaddara wa qutila kayfa qaddara, thumma qutila kayfa qaddara, thumma nazar, thumma abasa wa basara, thumma adbara wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. Haka har yazo ya ce wannan alqur'anin ba komai bane, sihiri ne kawai wanda aka ruwaito shi, wanda ake ruwaito shi. In hadha illa qawlu bashar, ai alqur'anin ma ai maganan mutum ne, wai magana Annabi Muhammad ne, dama haka suka faɗa. Sa uslihi saqar, Allah ce za mu sanya shi a cikin wutan saƙar. Wa ma adraka ma saqar, la tubqi wa la tazar. Ita wannan saƙar din, la tubqi wa la tazar, in aka sanya mutum to ba ta rage wani abu na naman jikin mutum, bata cinye shi ba. Sannan in ta cinye shi, Allah ya ƙara dawo da jikin, sannan ta ƙara ƙona. Wala tubqi, ba ta rage komai, wala tazar, kuma ba ta, tana da mai naci ne ita. Lawahatun lil bashar, alaiha 19. To ita wannan wuta tana da masu tsaranta. Lawa alaiha 19, su ne nan mala'ikun nan guda 19. Saboda rashin hankalin shi shine yake cewa ni an akfikum 17, ni zan isar muku akan mala'iku 17, ku kuma antum takfu nani ithnaini, ku kuma sai ku isar mun akan guda biyu. Abin da ya faɗa kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya la'ance su. Wa qad intaqama Allahu min jami'il mustazin, Allah ya yi uquba ga waɗannan masu izgili ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna kafainaka mustahzi'in, cewa mu ɗinnan za mu isar maka daga masu yin maka izgili. A baya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun, fasda' bima tu'mar wa arid 'anil mushrikin, inna kafainaka almustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akara fasawfa ya'lamun, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Na rantse da ubangijinka, wallahi za mu sai mun tattambaye su akan abin da suka gudanar na rayuwarsu gaba ɗayansu, amma kanu ya'maluna, akan abin da suka aikata. Fasda bima tu'mar, ka isar, ka shelanta abin da aka umarce ka ya Rasulullah, wa a'rid an mushrikin, ka kauda kai ga barin mushrikai. Mun yi bayanin kauda kai, ba wai kauda kai ya ba su baya ba su ta, a'a, bi ma'ana ya kauda kanshi, ya kauda kunnin shi akan abubuwan da za su faɗa wanda ba mai daɗi ba game da shi, game da addininsa. Inna kafainaka almustazi'in, mu ɗin nan mun isar maka game da masu izgili a gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhara, su ne waɗanda suke sanya ma Allah maɗaukakin sarki wani abin bauta. Fa sawfa ya'lamuna, sai su sanya a maimakon bautan Allah, to sai su sanya wani abu cewa shine abin bauta. Fa sawfa ya'lamuna, to da sannu za su sani, da su sani. Fasabbi bi hamdi rabbika wa kun minas sajidin. Ya Rasulullah, kai to kai fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godiya ga ubangijinka, wa kun minas sajidina, ka kasance daga cikin masu sujjada, ka kasance mai sujjada. Wa'bud rabbaka, ka bauta ma ubangijinka, hatta ya'tiyaka al-yaqin, har yaqini ya zo ya same ka. Na'am, to wannan shine. Sannan darasi na gaba shine iza'u quraishin lis sahaba, cutarwan quraishawa ga sahabbai. Nan mun ji iza'u quraishin lir rasul, sun yi sun yi sun ga abin babu daɗi, sun yi sun yi sun ga abin babu nasara, sun yi sun yi sun ga abin babu riba. To haka ya kamata mu ma ɗin mu dinga yi. Maƙiyinka ne, ka san maƙiyinka ne, amma duk abin da yake domin ya fusata ka, ya baka haushi, ka nuna kamar ma baka ma san yana yi ba, ko ta wannan baka yi, to wannan abin da kai mai ya fi ƙona mai rai akan ka nuna fushinka. Idan ka nuna fushinka a gare shi, to buƙatar natija, ya samu natijan abin da yake so. Dama ya yi ɗin ya ƙona maka rai ka fusata. To amma idan ya yin, ka san yayin, amma kuma kai banza da shi, wataƙila wannan zai iya jin maƙila ko baka sai a'a. To wanda ma ya yi ɗin ya yi maka kuma cewa kai ka san yayi domin ya baka haushi, shi ɗin kanshi ya san cewa yi maka domin ya baka haushi, to kar ka ji haushin. Wannan rashin jin haushin naka shi kuma sai ya zamanto Ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya ta fi kuma ƙona mai rai shi kuma akan bayyana haushin. Idan haushin ya bayyana a gare ka, zai zamanto cewa shi riba ya samu, nasara ya samu nasara, to zai ji daɗi. Amma idan ka ƙi bayyana wannan, to sai ya zamanto cewa shi kuma baƙin ciki ta hau mai. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga fuskantar su, haƙuri, juriya da yafiya da tausasawa. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma salli alaihi. Idza Quraish.